أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin mahimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada dai a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kuma insha Allahu yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai dai kamar yadda aka saba, kamun mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka saba, yau ma shirin namu mai tarin mahimmanci, insha Allahu akwai manyan baki wanda za su bakunce mu a cikin wannan zaure, wanda insha Allahu da su za mu tattauna. Muna sa ran a cikin shirin namu na yau akwai Barista Ishaq Adam, wanda kwararren lauya ne, wanda insha Allahu za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure. Hakanan akwai Malam Sidi Munir Sokoto, wanda shi ma Malam Sidi Munir sananne ne a cikin yan uwa, kuma musamman a Sokoto, shi ma wanda insha Allahu za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure namu. Hakanan sai Alhaji Ibrahim Gamawa, wanda insha Allahu shi ma za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure namu, wanda dukansu in mun same su kowanne za mu ji bayanan da zai mana dangane da wato tambayoyin da za mu yi masa. Wani abu wanda ya kasance yan uwa kun sani, duk da cewa a lokuta na kan nanata da dama, shine shirin namu mukan tattauna al'amura wanda ya shafi yau da kullum, musamman na harka islamiyya, musamman ma akan irin wannan zalunci da danniya da kuma ƙwace haƙƙi da kuma irin kisan kiyashi da wanda ba a taɓa yin sa ba a wannan tarihin wannan ƙasa tamu, wanda ya kasance aka yi shi a garin Zaria shekara 2 da watanni kenan, wanda lalle a musamman a lokuta da dama mukan tattauna al'amarinmu ne akan shi. Kuma a bisa wannan mukan gayyato mutane da dama, 'yan jarida, 'yan siyasa, lauyoyi da masana irin kowane fanni, wanda in ya dace mu tattauna da su akan shirin da za mu yi a wannan rana ko a wannan lokaci, to mukan tattauna da su kuma mu ji menene ra'ayinsu ko me za su ce mana dangane da wannan lamari ɗin. To in ba manta ba, kusan wato 'yan watanni kenan wanda ya kasance cewa jiki ko in ce rashin lafiya na Malam Zakzaki ya yi tsanani, wanda ya kasance cewa abubuwan da suka faru suka faru, kuma ya kasance 'yan uwa har zuwa yau ana nan ana ta wato faɗi tashi da ganin cewa lallai gwamnati ta bi umarnin kotu ta ba da su malam, ya kasance an duba su, ma'ana ƙwararrun likitoci sun duba lafiyarsu saboda irin yanayin rashin lafiyar da ya tsanani a gare su. To a bisa haka yasa ya kasance lallai a ko'ina, ba ma a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya ba, a faɗin duniya ana ci gaba da irin wannan kiraye-kiraye, sai dai kasance kamar sabunta sa ne ma aka yi. To insha Allahu ina tunanin muna tare da Barista Ishaq Adam, wanda shi ma za mu ji daga bakinsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To alhamdulillah.
To barista, za mu so mu ji ƙarin bayani bisa shari'ar da kotu ta yanke waɗanda 'yan uwa na Sokoto suka shigar, wanda kuma kotu ta yanke hukunci a 'yan kwanakin nan. Za mu so mu ji ƙarin bayani a kai.
To yan uwa na Sokoto sun yi karan gwamnatin Sokoto da shi gwamnan Sokoto da kwamishinan 'yan sanda na Sokoto da darakta na SSS na Sokoto da kuma IG da kuma shi DG na SS na ƙasa. So waɗannan su ne mutanen da aka yi kara a 'yan uwa suka yi karansu saboda a tabbatar ma da 'yan uwa a ba su haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa, a ba su haƙƙinsu na 'yanci su walwala su yi addinin su ba.
Ne suka shigar da kara wanda yake kuma aka yanke hukunci a ranar 31 ga watan da ya wuce, watan ɗaya ɗin nan da ya wuce, yau kamar kwana 4 kenan. Kuma kotu ta yanke hukunci, ta ce lalle ya zama na yan uwa sun yi nasara, ta ce lalle a daina tsangwamar yan uwa, a daina takura musu, kuma shi kwamishina a police ya ba su kariya, a bar kowa ya yi addininsa. Wannan shi ne hukuncin da kotu ta yanke.
Haka ne. To barista, a matsayinka na masanin shari'a, wanda su mutane waɗanda ba su san shari'a ba a lokuta suna yawan kallon cewa yan uwa suna al'amarinsu ba bisa tsari ba ne, ba bisa doka ba ne. Shin wani ƙarin bayani? To gashi kuma yanzu an yanke hukunci, kotu ta nuna yan uwa su suka suna bin tsari, suna bin dokoki, kuma bi asali ma a ringa ba su kariya. Shin wani ƙarin bayani za ka yi ma 'yan mutanen da ya kasance da ba haka suke ɗaukan al'amarin ba?
To su mutanen da suke da irin wannan ra'ayi ko suke furta irin wannan maganganu ba su san shari'a ba ne. Kuma na ɗaya kenan, ba su san shari'a ba. Na biyu kuma su sun wofantar da haƙƙinsu. So ganin cewa ba su san shari'a ba, sai suke ganin yan uwa, abin da yan uwa suke kamar yana wato ya ba sa bin doka. Lallai yan uwa suna bin doka. A doka ta ƙasa, kundin tsarin mulki, wato constitution kenan na wanda aka kirkiro a 99, shi ne supreme, wato shi ne doka ce wanda ta fi kowace doka. Babu wata doka da ta saba ma wannan dokan, wato duk saba da ta fi wannan dokan ƙarfi. Duk wata doka da za a kirkiro ta saba ma constitution, to za a ajiye ta ne. Haka ma sashi na ɗaya, a sakin sashi na ɗaya na constitution din ya faɗa, ya ce wannan constitution din shine supreme, wato ma'ana shine bisa dokar su ce take bisa kowace doka, kowace doka. Saboda haka idan ga wata doka su ta saba ma dokar constitution, to wannan dokar za a ajiye ta. So don haka yan uwa ba suna karya doka ba ne, ba wai ko kuma suna saba ma doka ba ne. Doka ta bai ma ɗan ƙasa yancin ya yi addininsa, kowanne irin addini, kuma gwargwadon bukatarsa, daidai fahimtarsa, daidai bukatarsa. Don haka yan uwa ba karya doka suke ba, ba saba ƙa'ida suke ba. Akwai ma case a Supreme Court da Supreme Court suka yanke cewa mutum zai iya yin, ɗan ƙasa zai iya yin taro ko ya yi sha'aninsa a matuƙar na zaman lafiya ne, ba tare da ya nemi izinin jami'an tsaro, wato ba sai ka je ka nemi izinin 'yan sanda ko wani abu mai kamata haka ba. Lallai wannan haka ne. Saboda haka su al'umma da suke furta wannan magana, su ba su san doka ba ne.
Ya barista, to in ka duba cewa shi a musamman a irin wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya kasance dokoki ba cika bin su aka yi ba. In ka duba, to yaya kake ganin misali ta ɓarin gwamnati? Shin kana ganin ita gwamnatin Sokoto za ta iya bin wannan umarni da kotu ya bata, kasantuwar yadda abin da ya faru a kwanakin baya aka yanke hukunci, gwamnatin ƙasa baki ɗaya ta ƙi bin umarnin wannan hukunci da kotu ta yanke?
To su kafin mu zo ga wannan bayani, su gwamnatin Sokoto abin da suke cewa shine a su suka kawo, kasan dama idan ana case irin wannan dole zai zama su gwamnati ko kuma wanda ake kara yakan kawo wasu hujjoji, duk da hujjojinsa ba masu ƙarfi ba ne. To su cikin hujjojinsu, su abin da suke kawowa shine, ko korafin shine, akwai dokoki na gwamnati na edict, wato akwai abin da ke kira edict, doka ce ta gwamnatin soja wanda aka kirkiro, wanda gwamnatin jihar Sokoto ta soja wannan lokacin na a 1984, wato ta ce duk wanda zai yi addini sai dai ya yi addini gwargwadon bisa wannan doka ta gwamnatin soja. Wannan kenan. Sannan sai kuma suka kawo hujjar cewa akwai abin da ake kira public order, wato ya zama in za ka yi abu Sai ko kuma public interest ya zama sai abin nan sai akan duba ra'ayin al'umma mafi yawanci ko majority. To sai suka kawo hujjoji da waɗannan. To amma duk wannan ba zai zama hujja ba. Na farko, wacce edict doka ce ta gwamnatin soja, wanda yake yanzu ba lokacin soja ba ne, lokacin demokradiyya ne. Na biyu kuma, shi public order yana ƙarƙashin constitution ne. Da waccan dokar ta constitution a ta edict ta gwamnatin soja lokacin mulkin soja da kuma wannan public order da dukkanin su dokar constitution ta shafe su. Saboda haka ba zai yiwu a ce ga wata doka da tafi constitution ba. To kuma constitution ne ya yi maganan wannan yanci na su yan uwa, wato chapter 4, tun daga sashi na 33 zuwa sashi na 46, duk abubuwan da yake magana kenan. Hakkin ɗan ƙasa ya zama right to life, right to property, wato hakkin ɗan ƙasa ya zama dole ne a bashi ya rayu, sannan dole ya mallaki dukiya, ko sannan dole ne ya addinin sa yadda ya kamata, sannan dole ne ya yi zanga-zanga ta lumana. Ire-iren waɗannan haƙƙoƙin su constitution ya ambace su. Don haka dokar constitution tana sama da dokan kowace irin doka, ko da ma kuwa dokan da jiha take kirkiro ta ne a lokacin demokaradiyya, to dokar constitution tana sama da wannan dokar. Don haka su constitution, su mujadalar su ko abin da suke jayayya su gwamnatin Sokoto, a lalle abu ne wanda yake ba shi da tushe kuma ba shi da makama. Makamar su da suke da ita ba ta kai makamar constitution ƙarfi ba. Don haka muna tunanin dole ne ya zama sun bi wannan doka, sun bi wannan judgment. Idan kuma suka sake ɗaga ƙara, to lalle dai ba su da ground na ɗaga ƙara, ma'ana ba su da wata ƙwaƙƙwarar hujja ko madogara da zai sa su sake ɗaukar ƙara.
Haka ne. To barista, a matsayin ku na lauyoyi wanda kuke bibiyan al'amari na harka, ya in kuka duba har yanzu a wa'insu garuruwa ko kun ce a wa'insu jihohi ana take hakkoki na 'yan uwa. Shin wane irin mataki shi kuma za ku ɗauka dangane da irin wannan abin da ke faruwa a sauran garuruwa ɗin?
So haka ne, lalle a garuruwa ana take haƙoƙin yan uwa haka. So kuma ba za mu sa ido mu ci gaba da kallo ba. Idan da can an yi shiru ana kallo, a yanzu lalle akwai matakan da za a ringa ɗauka. Za a ɗauki matakai na shari'a, matakai na hankali wanda ba su saba ma a doka ba ko kuma hankali ba. Su za a ɗauki matakai ne na shari'a da na hankali. Lallai ba za a ci gaba da sa ido ba, domin yan uwa mutane ne masu tsari, masu bin nizami da sauransu haka. Kuma malam hafizahullah sun yi mana bayani, sun nuna mana yadda in mun tsinci kanmu a lokaci kaza ga yadda za mu, in mun tsinci kanmu a lokaci kaza ga yadda za mu. Yanzu da muka tsinci kanmu akan wannan hujumi da cutarwa ta ɓangarori da dama a gurare daban-daban, su ba za mu sa ido ba, dole za mu ɗauki matakai na shari'a da na hankali.
To barista, daga ƙarshe wane bayani za ka yi ma 'yan uwa dangane da irin wannan shari'o'i da ake, wanda tun lokacin da ita wannan waƙi'a ta faru kusan wannan shine na biyu ko na uku wanda ya kasance ana shiga, wato 'yan uwa suna kai ƙara kuma suna yin nasara. Shin wane bayani za ka yi ma 'yan uwa dangane da irin wa'annan nasarori da aka samu kuma ƙara bin tsari da dokoki da aka san 'yan uwa suna da shi?
Yan uwa, abin da za mu gaya musu shine farko su ci gaba da addu'o'i, addu'o'in nan da aka san yan uwa da su a ci gaba da yi, sannan a ci gaba da bin tsari yadda su malam suka karantar da mu, sannan a ci gaba da yin program, duk wani program da aka saba ana yi a ci gaba da yin shi, sannan a ci gaba da fafutukar struggle na muzaharori na lumana tun da bai saba ma ka'ida ba, Don a ga cewa an saki su Malam Hafizahullah. Sannan kada 'yan uwa su samu wato faɗuwan gaba, ko in ce discourage, kada su samu faɗuwan gaba, su gaba da yin al'amuran da suka saba yi, kuma insha Allah nasara tana nan ga a kusa. Kuma kada 'yan uwa su zama wato su samu faɗuwan gaba cewa idan an je kotu an yanke hukunci gwamnati ba ta cika bi ba, ko ba ta bi ko ta bi. Misali, wannan ma nasara ce. A ce ma an je kotu ta yanke hukunci ta ce a yi kaza ba a yi ba, shi ma nasara ne, domin su gwamnati su suka kafa kotu, kuma kotun su ne, sai kotun su ta ce a yi kaza, ta yanke hukunci a yi kaza, a daina ma yan uwa kaza ko kuma a ga yan uwa hakkin su kaza, amma suka ki. To wannan ɗin zai zama babbar rashin bin dokar kotu, babbar illa ne ga gwamnati, babbar illa ne, ba ƙaramin illa ba ce, domin hakan ya kawo a siyasance na farko su wannan gwamnatin sun nakasa kansu. Yanzu gashi abubuwan da suke faruwa a al'umman ƙasa, kusan manyan ƙasan sun zo suna maganganun, sun fara maganganu cewa lallai wannan gwamnatin ba za a sake zaɓar ta ba. Misali, maganganun da Obasanjo ya yi yau ɗin nan, ko in ce jiya, tsohon shugaban ƙasa Babangida shi ma ya yi maganganu. Akwai wasu manya-manyan wasu mutane da ake ganin yanzu sun sa wannan gwamnati wanda ba ta bin doka, a sakamakon rashin bin doka sun sa ta a gaba, suna ganin ba za a sake zaɓar ta ba, ba za ta sake dawowa a saƙon ba. Saboda haka yan uwa su ci gaba da addu'a. Sakamakon rashin kin bin wannan dokar da gwamnati ta ki, to wannan abin illa ne a gare ta, kuma zai kai ta ga halaka ne, zai kai ta ga rushewa.
Haka ne. To insha Allah barista, mun gode, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci in mun sake tuntuɓa ku haka. Mun gode ƙwarai da gaske. Yawa masu kallon mu, mun ji bayani daga Barista Ishaq Adam, wanda kamar yadda kuka ji bayanin shi, daman ƙwararren lauya ne wanda kuma a dukkan shari'o'i da ake na yan uwa su suke bibiya, kuma mun ji ƙarin bayani dangane da daga bakinsa. Sannan mun ji yadda ya kasance shari'a ta kasance a Sokoto da kuma wannan nasara da 'yan uwa suka samu. Sannan kuma daga ƙarshe irin bayanan da ya yi wanda ya ƙara ƙarfafa 'yan uwa kan bin duk wani nizami da kuma tsari da aka san 'yan uwa da shi. Sa'annan kuma da wato nuni da ya yi, ko in ce bayani da ya yi dangane da shari'a, duk da wa'yansu suna kallo da akwai yadda suke makallan abu, suna tunanin kamar su a yadda suke rayawa cewa kamar 'yan uwa ba sa bin doka da ba su bin doka kuma ba su bin tsari, wanda a wayannan shari'o'i wanda aka gudanar wanda yake nuna cewa lallai 'yan uwa suke bin doka, su suke bin doka kuma su suke da tsari, wanda ya kasance alhamdulillahi ita wannan shari'a ta tabbatar da haka. To mun gode, muna mai godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allahu, kamar yadda muka ce, akwai Malam Sidi Munir Sokoto, wanda shi ma mun same shi za mu ji ƙarin bayani daga gare sa. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Gama, wanda shi ma insha Allahu mun same shi, shi ma za mu ji bayani daga gurinsa insha Allah. To daga nan bari mu fara karanta wa'insu saƙuna, tun daga saƙunan nan sun fara yawa haka, wanda insha Allah za mu sami daman karanta saƙunan dukkan 'yan uwa. Da farko ga saƙon Abdulrazak Wuciciri Zaria, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV, barkanku da haka. Ku faɗa ma azaluman Najeriya." To muna tare da Malam Sidi Munir Sokoto, shi ma yana bisa lahi insha Allah. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Malam Sidi Munir, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, Malam ya aiki.
To alhamdulillah, mun gode Allah, Malam Sidi Munir. To Malam Sidi, za mu so mu je ƙarin bayani. Wane ƙarin bayani za ku yi mana, ko wane irin daɗi kuka ji dangane da yadda ya kasance ita wannan kotu ta yanke hukunci wadda ta nuna 'yan uwa suke da gaskiya kuma suke bin doka da tsari, wanda da wa'insu suna raya cewa 'yan uwa ba su bin doka da tsari? Shin yaya kuka ji wannan al'amari?
Alhamdulillah, na farko dai muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu irin wannan gagarumin nasara a daidai kuma irin wannan lokaci.
Lokacin da muka ji dama dai ya kamata kila masu sauraro su sani cewa wani abu da ka gudana a Sokoto, kusan kamar garin namu yana son ya zan wani bahagon gari. An ɗauki shekaru ana ta danne haƙoƙa na 'yan uwa da cin zali, kamar da mutane suka sani, kusan tun shekarar 2005. To cikin waƙoƙi ake, kuma musamman ma abin da yake da ban takaici, da a ce rashin fahimta ɗaya na jama'a, a'a, ya zan a gwamnatance a samu gwamnatoci suna amfani da gine da dukiyoyi na 'yan uwa, musamman 'yan siyasa, wajen yin al'amuransu na siyasa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa a wannan karo, tun da mun sha abin da muka sha wancan karo na rushe-rushen gidaje wanda gwamnatocin siyasa suke iza ana yi da kuma kisan 'yan uwa. To wanga karo da muka ga irin wannan kurar ta taso a wannan gwamnati, ita ma tana son ta yi amfani da irin wannan dama, har ma sun watsa sanarwa a rediyo cewa abubuwan mu sun hana su waɗanda muka yi, kuma muna ganin muna da 'yanci a addinance da kuma ma a su abin da suka yi imani da shi. To don shi muka garzaya kotu. To wannan sai zama a kotu ɗin an ƙara kusan tabaka bakwai ta waɗanda ke da hannu da tsaro a Sokoto, da shi gwamnan jiha da jami'an tsaro, hukumar DSS kenan, da kuma kwamishinan 'yan sanda da IG ma na ƙasa, da kuma shi ma darakta ɗin na tsaro na ƙasa, to da kuma kwamishinan shari'a, wanda ya zamanto waɗannan ɗabaƙoƙa ɗin sai aka shafi ƙara akan muna neman a ƙarƙashin haƙƙi na ɗan adam muna da 'yanci ne ya zamanto cewa mun rayu mun kuma yi addini ba tare da takura ba. Yanzu lokacin da muka abubuwan mu sai zama sun kawo mana 'yan sanda a tsari a kewaye, wasu lokutan ma a kama, don yanzu haka akwai wasu tsari. To shi ne sa muka buƙaci ya zamanto cewa kotu ta yi fashin baƙi ga waɗannan, shin muna da 'yanci ne addini wanda muka yi imani da shi ko da ga dokar su ta. To kuma alhamdulillah kusan abubuwa guda takwas, ko in ce ma tara, waɗanda ya zamanto lauya mu gindaya a kotu ɗin, dukkanin takwas ɗin alhamdulillah ya zama mai shari'a ɗin ya ba da nasara ta ɓangaren 'yan uwa suna da dama su yi addini kuma ba tare da takura ba, ko a ɗaiɗaiku ko a jumlatan a jama'a su kira. To dama duk kundin tsarin mulkin kuma ya ba da dama a yi wannan. Sannan ba ma yin wannan ba, lokacin ne kuma ka'ida ta ya zamanto cewa su kansu 'yan uwa sun su jami'an tsaro ɗin sun ba da kariya wajen yin wannan abin da 'yan uwa za su yi ba tare da takura. Sannan kuma irin sanarwar da suka watsa a rediyo, to ita ma an karɓar mana kada su sake wani abu na irin wannan ba tare da sun tuntuɓi ɓangaren 'yan uwa. Ya kama jiya ga rediyo suna tunzura jama'a cewa abubuwan mu an hana ko an yi ne, to dole na fi ya zan sun saurara daga ɓangaren 'yan uwa. Akwai kuma shi ma aiki na ƙasa da aka ji mun shigo da shi a cikin ƙara ɗin. Akwai wani petition da muka kai game da takura da kwamishinan 'yan sanda ka yi a harkokin mu in muna yi a nan Sokoto, wanda kuma aikin na ƙasa muka kai ma wannan petition ne cewa ya kira kwamishina ne ya ja kunne ne, amma kuma sai ya kasa aiwatar da abin da muka buƙaci ya zamanto a matsayi ne da aiki ne na yi, sai bai yi ba. To shi ma mun sashi a cikin ƙara, kuma kotu ta tabbatar sai yanzu kenan ya zama doka shi kira kwamishina ne ya ja kunne ne akan ire-iren waɗannan abubuwa, ya ga an gudanar shi ba tare da takurawa ta 'yan sanda. Kusan dai lalle dukkanin abubuwan guda takwas alhamdulillah an samu galaba ta su, sai dai kwara guda da aka nemi su biya diya ta ɓata suna da aka yi, to shi ne kotun ya zama bata ce komi ba a kai ne. Amma dai alhamdulillah waɗannan abubuwa yanzu na abin da ya shafi dukkanin abubuwan da muka yi na addini, to sun yadda kuma sun tabbatar shi su da yake dama mun sa Allah ya ba mu dama ta yin waɗannan, amma dai su ta nasu ɓangare da kuma duniya da ta kallo, to yanzu an tabbatar da wannan kuma an faɗa musu, an ba su shi a rubuce matsayin doka daga kotun da suka yi imani da ita. Wannan dai a taƙaice shi abin da ta gudana, kuma muna godiya Allah da wannan nasara da Allah ya ba harka a daidai wannan lokaci da.
Jagoran harka yana tsare, kuma wannan ya nuna irin biya nizami da su malam suka koya mana. Allah ya saka musu alheri, ya ƙara musu lafiya, ya kwato mana su.
To, Malam Sidi Munir, kasantuwar Sokoto, na'am, kasantuwar Sokoto ya kasance wani irin bahagon gari wanda a gwamnatin baya ta yi amfani da 'yan izala wurin afkawa 'yan uwa da duk abin da ya faru, wanda ya sa har 'yan uwa da yawa kuka je gidan yari a wannan lokacin. Shin kana tunanin ita ma wannan gwamnatin abin da ta so ta yi kenan?
Lalle kamar wada ba ma tunani na haka ma shi ke aikace, wato sun ji daɗin abin da ita waccan gwamnati ta yi shekaru 8 da kusan ma'ana ita tun wurin kamfen ɗin shi wancan gwamnatin Wamakko, to da wannan ya ɗora yi ma jama'a kamfe na in suna so su zaɓe shi zai yi musu magani da sunan sunna, amma sai ce shi ɗan sunna ne kuma zai yi musu maganin yan shi'a. To sai zamanto kuma a aikace da ya hau ga gwamnati kuma wannan abin shi ya aiwatar suwa, sai ya amfani da zaune gari banza, sai ya zama a rusa, an rusa gidaje ya kai gida 260 da wani da yan kai waɗanda aka rusa na yan uwa tsakanin gidaje da shaguna. Yan uwa kuma kusan 13 waɗanda aka shahadantar suwa, sannan waɗanda aka tsare su ma kusan yan uwa 113 na 13 ɗin ya zama Allah ya mishi rasuwa a cikin kurkuku. To wannan ma sai zaman tukawa ba ta canza zane ba, sai yana ganin ma in ba ya takura yan uwa a abubuwan addini da suka yi ba, da akwai malamai waɗanda ka nuna ma gwamnatocin haka nan da ma su masu iko a gari ɗin, sai ana nuna lalle in ba ya tsaurara ko ya tsananta ko ya jiran mu muzaharori da wasu abubuwa da aka yi, to ba zai samu goyon bayan sauran mutane a cikin gari ba. To da haka shi kenan sai gwamnatin ta karkata akalarta. Da ana ganin lawai na ma shi gwamna ɗin ya san doka, kuma irin waɗancan abubuwa da an yi na dabbanci ba zai bai su afku ba, amma sai ga kawai muna kallo muka ga sun canza kwana sun nufato irin hadarin da ya baka kashi wancan karo, in ka gan shi dole ka ɗauki mataki. To shi ne sa muka ga ba za mu ɗai saki a irin waɗannan abubuwa da suka faru wancan lokaci shekaru 8 ya zamanto sun ko da alaƙalla za su faru, to za mu bi su ta dokar da suka yi imani da ita, ya zama kowa ya sani a gani cewa ba su da hujja abin da sun kai. Shi ne samu ka kai su kotu.
Haka ne. To Malam Sidi Munir, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode, sai wani lokaci in kuma mun sake tuntuɓa kuma mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun ji bayani daga bakin Malam Sidi Munir Sokoto, wanda ya mana bayani dangane da wato yadda su yan uwa suka ji, musamman kan yadda kotu ta yanke wannan hukunci kuma ta nuna cewa yan uwa suke da gaskiya. Wanda dama al'amarin yan uwa a koda yaushe, yan uwa daman da in kaga an ji yan uwa suna al'amarin su, to suna al'amari ne bisa tsari da nizami, kuma suke da gaskiya. To dama bisa irin wayannan tsararrukan ya kasance an je kotu, kuma alhamdulillah kotun ita ma ta yi gaskiya don ta yanke hukunci yadda ya dace, kuma an ba masu gaskiya gaskiyarsu. To alhamdulillah muna godiya ga Malam Sidi Munir insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, kamar yadda aka saba, lokacin zuwa takaitaccen hutu ya zo. Insha Allah za mu tafi, in mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.
Ya Zakzaki ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya Zakzaki ƙara yin